Wannan shine karo na 16 daga cikin jerin shirye-shiryenmu game da yaƙin Iran da Isra'ila. An ɗan sami makowa game da lissafin. Daga bisani na ƙara bibiya, wannan shine karo na 16. Kuma wannan ita ce rana ta 10 daga cikin jerin ranaku wanda ake fafata tsakanin Isra'ila da Iran. Fafata wadda ta ƙara muni munin gaske bayan da Amurka ta shigo cikin yaƙin, duk da cewa Amurka ta shigo da sunan ɓata makaman nukiliyar Iran. Harin da tun ashirin da ya gabata muka ambaci cewa Iran ta shelanta cewa kwata-kwata bai yi tasiri ba saboda ta kwashe dukkan sinadaran makaman nukiliyar ta, da haka an kai hari ne a kwafai, kaga an yi aikin banza kenan. To fa duk da kasancewar harin bai tasiri ba kamar da Iran ta ikirari, hakan bai hana Iran ta ci gaba da kai hare-hare na martani ko ta fara kai hare-haren martani akan Isra'ila ba domin yin martani ga Amurka da Isra'ila. Musamman kasancewar Isra'ila ɗin ta sanar da cewa wannan hari ne na haɗin gwiwa tsakaninta da Amurka wajen kaiwa waɗannan cibiyoyi guda uku na sinadarin makaman nukiliya na Iran hari. Kamar yadda muka gabatar muku a shirin da ya gabata, kun ga wani ɓangare na bidiyo irin mummunar ɓanna da rusau da gobara wacce hare-haren rokokin wato irin suka sabbaba a birnin Tel Aviv, Haifa da sauransu. To wannan karon kuma za mu tattauna game da nau'in wato roka mafi hatsari wacce aka harba akan birnin wato biranen Isra'ila, ita ce Khaibar. Na'am, duka mun san Khaibar sunan yaƙi ne daga cikin yaƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake yaƙin Khaibara, wanda shi ma an san cewa Khaibar ɗin mazauni ne na Yahudawa da ke makwabtaka da Madina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gumurzu da su, aka karya ƙofofin Yahudawa, aka yi galaba da akan su a cikin wannan yaƙi. Daga nan zamu gane cewa Iran sun kira wannan roka da suna Khaibar 4, wato kamar wato Khaibar takenta kenan, version ɗinta akwai Khaibar 1, 2, 3 haka abin da ya sama. To sun yi amfani da Khaibar 4, mafi hatsarin roka daga cikin rokokin Iran wacce Iran ta jiba tana tutiya da ita akan Isra'ila. Wanda saboda hatsarin wannan roka ne yasa lokacin da Iran ta ƙirƙiri wannan roka a shekara ta 2023 ta shelanta wato tabbatar da wannan roka a hukumance, Amurka da Isra'ila suka fito suka yi suka, suka tashi hankalinsu, suka nuna cewa wannan barazana ne ga tsaro na duniya baki ɗaya. Wannan fa duk da cewa Amurka ɗin ta mallaki makamai irin ire-iren waɗannan, duk dai ba wani abu ake magana ba, ƙarfin tasirin ita wannan roka. Misali tana yin tafiyar tazara ta kilomita 2000. To abin mamaki waɗanda suke cewa roka hatsari ce ga duniya, Amurka tana da roka wacce take da dubunnai sama da haka. Misali an ce rokokinta tana da rokokin da suna iya tafiyar kimanin kilomita 13,000. Hatta ita kanta Isra'ila tana da rokar da za ta iya tafiyar kilomita 9,000 ne nake ji ko 11, zai kai kilomita 11,000 nake ji. Tare da cewa ba su ne suka mallaki roka mafi nisan cin dogon zango ba, misali Rasha tana da rokokin da suke cin tazarar zangon wato kilomita 18,000. Rasha ita ce ta mallaki rokokin da babu irin nata waɗanda ta fuskar nisan tazara. Ita ce take da rokokin da za su iya tafiyar kilomita 18,000. Sai Koriya ta Arewa wacce take da ƙasa da haka, da China suna da wacce take iya tafiyar kilomita 15,000, yayin da wato sauran ƙasashe kowace ƙasa dai da nata. To wannan rokar ta Iran tana iya yin tafiyar kilomita 2,000 duk da tana da rokar da ta ɗara haka wajen nisan tazara. To amma ta fuskar aiki da yanayin ƙarfin tasiri, roka ta haɗa abubuwan da suka ba Amurka da Isra'ila tsoro, suka ce hakan zai zama barazana ga tsaron duniya. Me yasa Amurka da Isra'ila ke kiran kansu da suna suna ba duniya tsaro, ko kuma a'a wani abu wata ƙasa in ta mallaki makamin nukiliya za ta yi wa tsaron duniya barazana? Ba kowa suke nufi da duniya ba, ita kanta Isra'ila da Amurka ne. In banda haka su ɗin suna wa duniya barazana, domin kuwa mun ga abin da wato Erdogan shugaban ƙasar Turkiyya faɗa cewa Isra'ila ta ce mafi girman ƙasar da take barazana, wacce ta zama barazana ga tsaron duniya. Saboda abin da ya faru kwana-kwanan nan, ko mu ce a 'yan shekarun nan na mamayar da suka yi a Gaza da kisan kiyashi da suka yi na sama da mutum 60,000, an kashe mata, an kashe yara, dalili ne akan cewa su ne barazana ga tsaron duniya. To amma dai suna siyasantar da abin kamar da suna siyasantar da kalmar ta'addanci. Bari mu bayani filla-filla game da wannan nau'in makami na Khaibar, wato missiles, a Khaibar missile na Iran, wanda Iran take kuzuzuta shi kuma Amurka da Isra'ila suke jin tsoronsa, kuma ƙarshe dai Iran ɗin ta aiwatar da shi ya kuma sabbaba mummunan ɓarna a cikin biranen Isra'ila a safiyar yau. Rusau ɗin da aka ce shi ne mafi muni wanda aka gani a yau ɗin nan, domin ya fi kama da irin rusau ɗin da aka yi a Gaza. In an so a iya ɗauko ma rusau ɗin da aka yi a Tel Aviv a nuna maka a ce Gaza ce, watakila kuma ka yadda. Bari mu ji takaitaccen bayani game da ita wannan roka wacce ake magana a kanta ta kuma nuna bajinta ta ba da mamaki a yaƙin Iran da Isra'ila a yau ɗin nan. To da farko dai ita wannan roka ta Khaibar tana cikin intermediate range ballistic missiles, wato rokoki waɗanda suke cin matsakaiciyar tazara. Tana nisan tafiyar kilomita 2000 kamar da muka ambata a baya, tana nisan tafiyar kilomita 2000. A taƙaice dai za a iya harba ta daga Iran ta kai tsakiyar wato Isra'ila, tana iya kaga Tel Aviv, Haifa da sauransu. Kamar da aikace muka ga haka an harba ta ta faɗa tsakiyar ƙasar Isra'ila ɗin a tsakiyar Tel Aviv ta yi ɓannar da ta yi. Na biyu, accuracy na wato SEP na ita wannan roka, abinda suke nufi da SEP suna nufin circular error probable, wato kamar wani sashe ne da yake daidaita harbi idan an yi. To yana da wato SEP wanda yake kai mita 30, wato mita 10 zuwa 30. Bari in yi bayani yadda za mu fi fahimtar abin. Idan roka tana da SEP, wannan SEP ɗin wani sashe ne na wato ita na'urar da ke jikin wannan roka wanda yake daidaita harbin da aka yi idan an samu kuskure. Misali, idan Iran ta harba roka zuwa ga, muƙaddara ta harba roka zuwa ga ma'aikatar tsaron Isra'ila, to ginin da ta nufata, muƙaddara ana cikin gudanar da mitin ko a kanisa ta Iran ta harba wannan roka domin tana so ta kashe jagororin Isra'ila. To idan aka samu kuskure ko saboda ƙarfin iska ko wani kuskure daga wajen harbin ya biyo baya, to wannan roka ɗin za ta yi ƙoƙari ta kaucewa wannan ginin, ba za ta samu ginin ba saboda kuskuren da aka samu. To shi SEP shine zai daidaita wannan harbin da mita 10 zuwa 30, ma'ana ya taƙaice kuskuren a cikin mita 10 zuwa mita 30, ta yanda wato idan an nufaci tsakiyar wannan gini ta yanda ana so ya dira kan teburin da suke tattaunawa, to ba zai kai teburin ba, zai kauce, sai wannan SEP ɗin ya daidaita wato kuskuren da aka samu da kimanin mita 10, ya zamanto kuskuren bai wuce ya faɗa gefensa da mita 10 ko mita 30 ba, tunda zai iya faɗowa a cikin ginin dab da su ko da ke katangar ginin. SEP yana iya aiki a wani lokacin saboda haka aka nufata, ma'ana ana sane za a kuskure dan ba a nufaci wato kashe su waɗannan mutane ba, ana so dai ya ɓanna a gefen inda suke don hakan ya zame musu barazana ko wani abu makamancin haka. Galibi wanda SEP ɗinsa ya kai wato mita sama da haka ne shi aka fi amfani da shi. Misali, ta iya yana da SEP ɗin da mita ya kai mita kamar 200 ko 100 ko sama da haka, ta yadda harin zai iya kaiwa ga inda aka nufata amma kuma bai cimma wato waɗanda ake so a harba ba. Dama can ba a so a kashe su ba, an so a yi musu barazana ne. To wannan mai mita 10 zuwa 30 shine fi dab da dab da su sama da mitocin su ɗara haka, ta yadda idan ya faɗa akan wannan gini, wato ko da an samu kuskure zai kusance su sosai, tazarar tsakanin inda ya faɗa da tsakiyar inda suke ba zai fi mita 10 zuwa mita 30 ba. Kaga hakan yana nufin zai dai ɓannar da wato zai ɓannar da aka nufata. Amma idan babu wannan SEP ɗin, to zai kuskure ne ya faɗa kan waɗanda ba su ake nufi ba, ta iya faɗa kan fararen hula ko wani abu makamancin haka. To amma SEP shine zai daidaita wannan harbi daga kuskuren da aka yi kai tsaye kusantar da shi inda aka nufata tun asali. Duka in ma kuskuren ya faru bai wuce kauce musu da mita 10 ba ko da mita 30, wanda idan abin yana da ƙarfin explosion, yana da wato abin da suke cewa blast radius, wanda wato ƙarfin girgiza kenan, yana da tasiri, to wannan zai sa ginin gurin ya rushe, ko da a ce wato abin bai faɗa cikin inda suke ba, ya faɗa dab da su ko ya daki ginin su, to wannan zai sa ginin ya rushe sosai, hakan zai halaka su waɗannan mutane. Da haka ya danganta da yanayin ƙarfin ita wannan wato abin da aka zuba na ababen fashewa a cikin wannan roka. Haka zalika wannan roka ta Khaibar tana da sashen fuel hypergolic, wato sashen da ake zuba man fetur ba tare da an buƙaci wutar lantarki ba, kawai ana sa oxidizer kai tsaye wannan roka za ta tashi, ababen fashewa za su yi aiki. Haka zalika wannan roka tana kunshe da warhead wanda yake iya ɗaukar ababen fashewa masu nauyin wato kilogram 1,500 har zuwa kilogram 1,800, wanda warhead mun sha bayani sashi ne a ƙarshen tsinin roka wanda yake kunshe da abubuwan fashewa, wanda wani lokacin yana zuwa yadda ke inda ya daka suke tarwatsewa suke tashi.
Wanda hakan shine ke haifar da mummunar girgiza da mummunar rusau da muguwar gobara a inda wannan roka aka harba ta. To yana kunshe da wannan warhead ɗin da yake ɗaukar ababen fashewar da nauyinsu ya kai kilogram 1,500 har zuwa 1,800. Haka zalika length nata, wato tsayinta, ya kai kimanin mita 13, sai kuma diameter ya kai 1.5 meters, wato faɗinta ya kai 1.5 meters, wato ya kusan kai mita 2 kenan. Amma ta fuskar tsayi ya kai kimanin mita 13 kamar da kuke ganin ta a hoto. Sai kuma weight nata, wato nauyinta, ya kai kimanin tons 30, wanda kiyasinsa ya kai kimanin kg 30,000 kenan, wato kg wato kilogram 30,000. Ba shakka tana da nauyi sosai, shi yasa in za a ɗauke ta sai kaga an yi mata taron dangi. Daga cikin irin waɗannan rokoki akwai waɗanda sai an ɗora ma akan mota sannan a iya harba su, yanda wasu sai an yi gini sosai an kafa su akan ƙasa sannan za a iya harba. Idan ba haka ba suna iya haddasa ɓanna, su yi girgiza, wato su yi girgiza a gurin da suke, su haddasa ɓanna a gurin da su waɗanda suka yi launching ɗin ita wannan roka ɗin suke. Shi yasa dole tana buƙatar gurin kafawa da ainihin wato wajen ɗorawa. Galibi gurin da suke sarrafa irin waɗannan rokoki za ka samu wani guri ne keɓantacce, ko dai a daji ko a wani guri da aka keɓance wanda yake da gini mai ƙarfi da kuma yalwa da faɗi sosai, yanda ƙara fitar waɗannan rokoki ba zai tasiri akan wannan gini ba. Haka zalika wannan roka tana da ɓangaren engine section, wato kamar ɓangaren abin da ya shafi sarrafa gudu ta yadda za ta riƙa gudu sosai, wanda aka ce tana shi kansa engine section ɗin yana ƙunshe da kimanin Mach 8. Wato gudun ita wannan roka, gudun ta a ma'auni na wato gudun rokoki, ma'aunin sonic, tana tafiya ne a Mach 16, tana tafiya ne a Mach 16. Kaga tana cikin hypersonic missiles kenan, wato ta linka gudun sauti so 16. To sashen nan na engine section kadai yana kunshe da wato Mach 8, yana kunshe da wato shi kadai yana sa roka ta linka gudun sauti sau 8. Da haka an sa mata wannan sashen, kaga ta ƙara gudu akan gudu kenan, shi yasa take gudu sosai. Kamar gudun ta asali Mach 8 ne, yana tana linka gudun sauti sau 8. Yayin da aka sa mata engine section, to sai kasance ta ƙunshi kuma shi engine section yana kunshe da wasu motors waɗanda suke ƙarawa ita wannan roka gudu ta yadda za ta gudu ta linka gudun ta na asali, zai kai za ta iya gudu na kimanin wato linkin gudun sauti, ta fi gudun sauti sau 16, ta yadda inda a ce babu wannan engine section bai fita linka gudun sauti sau 8 ba. To amma shine yasa gudun nata ya linku take ainihin wuce gudun sauti su 16. Tun uwa masu kallo, Allah muku rahama. Tufa da wannan rokan ne Iran ta yi amfani wajen saukar da masifa a cikin birnin Tel Aviv da Haifa, ta haifar da mummunan rusau da ɓanna mai tarin yawa akan wato waɗannan birane, inda muka ga benaye da gine-gine manya-manya an rushe su, an haɗe su da ƙasa. Duk da yake ba rahotanni da suke fitowa da suke bayani game da asarar rayuka galibi, ko dai saboda an ɓoye ko kuma saboda mutanen gurin sun ƙauracewa guraren saboda gargaɗi da Iran tun a baya cewa ƙauracewa waɗannan matsugunai za ta kawo hari. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.